Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga yanzu kai ma zaka iya kirkiran duk wani bidiyo na AI da kaga an yi, kai ma zaka iya kirkiran irinsa. Wannan hanya ce mai sauki da zaka kirkiri wato bidiyo kai ma naka na AI. Saboda a yanzu idan kuka duba, za ku ga AI ta cika kusan ko ina, musamman a kafafen sada zumunta. Za ku ga ana ta kirkirar bidiyo na abin mamaki, wasu bidiyoyin kuma za ku gansu suna ba ku sha'awa, amma ba ku san ya za ku kirkiri irinsu ba. To daga yanzu in dai wannan ce matsalar ka, to ta zo ƙarshe, saboda kai ma duk wani bidiyo da ka gan shi a ko ina ne, in dai a bidiyo ne, to kai ma za ka iya kirkirar irinsa sak ko ma fiye da shi. Da haka tsaya a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda zan koya muku yadda za ka ƙirƙiri kowane irin bidiyo na AI, kai ma ka ƙirƙiri irinsa da kanka ba tare da ka biya kuɗi ko ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka tsaya a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi. Sannan kada a manta a danna subscribe, sannan a yi liking, kuma a yi share ma domin wasu masu amfana. Na gode.
Yawwa, domin ƙirƙirar kowane irin bidiyo da ka gani na AI, kai ma kana so ka ƙirƙiri irinsa, to da farko za ka shiga wato Google Play Store ga masu amfani da Android kenan. Idan kuma iPhone ce da kai, za ka shiga wato App Store, sai ku yi search na wannan application mai suna Qwen Chat. Gashi, da zarar ka rubuta za ka ga ya fito. Nan take sai ka yi downloading ɗinsa, ka yi install, sannan sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, sai ka yi sign up da Gmail ɗinka. Za ka shigar da Gmail ɗinka ne, sai ka yi register da shi. Nan already na riga da na shigar da Gmail ɗina, amma zai kawo muku wajen sign in ko sign up, sai ku shiga ku yi register da Gmail ɗinku. Nan take za ku ga ya buɗe muku cikinsa kamar haka. To yanzu abin da aka fara yi, sai ka je ka inda ka ga wannan bidiyo da kake so kai irinsa, sai ka yi download ɗinsa. Misali idan a TikTok ne, sai ka shiga ka je ka yi download ɗinsa. Misali ga bidiyoyi nan daban-daban. Misali to yanzu kamar muna so mu creating wannan bidiyon, to sai mu danne kamar haka yadda ake downloading dai a TikTok, wato sai ka danna download, sai ka yi download ɗinsa. Ba ma a TikTok ba, ko a Facebook ne da sauran wajaje, idan ka ga an yi irinsa kuma kake so kai irinsa, to za ka ɗauko shi ne bidiyon. Bayan ka ɗauko shi ya zo kan wayarka, idan ka duba za ka gan shi akan wato wayarka, gashi nan akan wayar mu ya zo. To yanzu abin da za mu yi, sai mu shiga cikin application ɗin da muka yi wato downloading ɗinsa daga Play Store ko App Store, wato Qwen Chat, sai mu buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, to sai ka zo nan wurin, ga nan wannan alamar plus ɗin, sai ka danna wurin kamar haka. Daga nan sai ka shiga upload video, gashi, sai ka danna. Idan ma hoto ne, akwai upload photo, sai ka danna. So yanzu gashi nan mun zaɓi bidiyon da muka ɗauko daga wato TikTok kenan, sai mu danna done ɗin nan. So sai ka ɗan jira kaɗan, za ka ga bidiyon yana alamar wannan hawa. To nan take zai kammala hawa idan ya ɗan gama. Ya danganta da nauyinsa kuma ya danganta da girman bidiyon. Idan ba shi da nauyi sosai, nan take za ka ga ya hau kuma idan da network. Idan kuma yana da nauyi sosai, to zai ɗan ɓata lokaci kaɗan. Yanzu gashi har ya gama hawa. To nan wurin sai ka zo ka faɗa masa cewa kana so ya kalli bidiyon nan sosai, sannan kuma ya maka creating prompt da aka yi wannan bidiyon. Saboda haka already mun riga da mun rubuta, gashi nan. So ko da Hausa ne ma ana iya, yana jin Hausa, za ka rubuta mar, sai dai ba zai baka result yanda ya kamata ba, yanda kamar za ka yi da Turanci. To sai ka faɗa mar dai kawai, ka ce baka prompt na wannan bidiyon. Da zarar ka faɗa masa, sai ka danna wannan arrow ɗin da yake kallon sama. Nan take zai fara thinking, ya ɗan wato kamar haka, sai ya baka wannan wato prompt ɗin. Gashi nan zai bayani akan bidiyon, sannan kuma ga prompt ɗin anan. Idan kun lura, video prompt gashi nan ya bamu. Sannan nan zai iya maka bayani, wato ya maka summarizing na shi wannan bidiyon, abin da ya ƙunsa da abin da yake cikinsa da komai da komai. Da wato gashi nan kamar yadda kuke gani. Har slogan su TikTok ɗin su komai da aka yi, wanda dama a shafi na TikTok na je na ɗauko shi. Kun ga amma da ƙarshe inda ya ce akwai wato logo na TikTok da sauransu. To kai yanzu idan ka tashi kana so baka so ya maka da logon, to ai akwai hanyar da ake downloading na bidiyo daga TikTok ba tare da watermark ba. Already mun riga da mun yi shi, za ku iya duba wato bidiyoyin da suke ciki. Ko kuma idan ka riga ka ɗauko shi da logo na TikTok ko da logo na wani wajen, to za ka yi amfani da shi wannan ɗin, ka ce masa kar ya baka tare da logo, ya baka shi ba tare da logon da yake jikin bidiyon ba. In rubutu ne a jikin bidiyon, ka ce ya baka prompt ɗin ba tare da rubutun da yake jikin bidiyon ba, duka zai baka. To yanzu bayan ya baka wannan prompt ɗin, yanzu abin da aka yi, sai kawai ka danna wato kai in ka danne kan rubutun, zai baka dama ka yi copy. Sai ka yi copy ɗinsa nan take. Yawwa, gashi yanzu mun yi copy ɗin wannan wato prompt ɗin nan. Yanzu sai ka fito, sai ka je cikin wanda AI ɗin da kake amfani da shi wajen ƙirƙirar bidiyo, kamar Grok ko wani dai, ya danganta. Misali yanzu idan bidiyon da ka je ka yi creating ɗin, wato bidiyon da ka sa prompt ɗin nasa na sakan 5 ne, to sai ka yi amfani da Grok wajen ƙirƙirar bidiyo na sakan 5. Idan ya fi sakan 5 ma, sai ka nemo ko kuma ka yi amfani da wani site ɗin wanda yake ba da dama a yi generating bidiyo na fiye da sakan 5 idan kana da shi. Kuma idan na sakan 5 ne ma, shi kansa can wannan Qwen ɗin da ka shiga ya baka prompt ɗin, za ka iya cewa ya baka bidiyo Wato ya mayar ma shi wannan prompt ɗin za ka yi amfani da shi a kaza, ya baka na sakan kaza, sai ka faɗi sakan ɗin da kake so. In na sakan 5 ne, sai ka yi amfani da sakan 5 ɗin, sai ya maida ma shi wannan prompt. Ga dai yanda ka samo bidiyon na sakan 10 ne ko 15, amma kuma da ka zo nan sai ya mayar ma da shi na sakan 5. Saboda haka yanzu gashi mun yi amfani da Grok, za mu ƙirƙiri shi irin wannan bidiyon da muka samo a TikTok. Da haka yanzu da zarar ya kammala, ya gama generating, nan take zai ba mu bidiyon mu irin wancan wanda muka ɗauko shi a wannan wato wajen. Yanzu haka ga bidiyon mu nan, idan mun lura kun ga gashi nan same wancan wanda aka bamu. Kun ga gashi nan. To idan kana so, kai tsaye kawai sai ka yi download ɗinsa, ka danna nan wurin. To wannan ita ce hanyar da za ku bi domin ƙirƙirar kowane irin bidiyo. Kowanne in dai AI ne aka yi ƙirƙirar sa, to za ku yi amfani da wannan hanyar ku samu prompt ɗinsa. Saboda haka wannan shine a taƙaice, da fata an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi share ma, a yi liking, kuma a yi subscribing domin wasu ma su amfana. Na gode.